Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Attajirin ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote ya yi wa hukumar samar da man fetur ta ƙasa na NNPC ta yin siyan kamfanin matatar mansa biyo bayan zargin da hukumar ta yi na cewa ya zama mai yin babakere a harkar man, lamarin da Dangoten ya ce san ba haka ba ne. Rundunar sojin Najeriya ta musanta zargin cewa tana baiwa masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba kariya. Gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin cewa zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi a nan gaba kaɗan babu batun kaci baka ci ba baka ci ba kaci, don haka tana kira ga jam'iyyun adawa da su shigo su jarraba sa'ar su. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudu ke yi muku sallama a cikin wani sabon shirin na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Ƙasar Najeriya ƙasa ce da Allah ya hore mata ɗimbin ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa, ciki har da wanda ta fi mai da hankalinta a kansa, wato man fetur. Sai dai duk da irin wannan tagomashi da Allah ya wa ƙasar na samun man, za iya cewa har zuwa yanzu babu abin da yake wahalar da talaka irin man fetur ɗin, kasancewar ya shafi dukkanin wasu al'amura na rayuwarsa ta yau da kullum. Wataƙila ganin irin wannan tasirin da fetur ɗin yake da shi ne yasa da yawa daga cikin masu hannu da shuni suka karkata tare da faɗawa harkar man ka'in da na'in saboda irin ɗimbin arzikin da ake samu a ciki. Mai sauraro, za ka iya yarda da ni a kan cewa duk inda ka je a cikin ƙasar nan, gidajen mai na daga cikin abubuwan da suka fi komai yawa, amma duk da hakan har yanzu da nake wannan magana yawan su bai sa sun wadatar da ƙasar da man ba. A baya dai masana sun yi tabbatin cewa matuƙar ana buƙatar warware wannan wahala ta mai, to fa dole ne ƙasar nan ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin an gyara matatun man da ake da su a ƙasar nan har guda uku. Sai dai kuma ba a nan gizo yake sakar ba, duk da irin makudan kuɗaɗen da ake narka musu wajen ganin an farfado da su daga doguwar suman da suka yi, tare da alƙawuran cewa kaza ga watan kaza za su fara aiki, har zuwa yau hakan na gwamnatin tarayya bai cimma ruwa ba. Daga baya da gwamnatin ta ga dacewar shigo da masu hannu da shuni domin su zuba jari tare da kafa masana'antu don su tallafi gwamnatin wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyanta. Hakan ce ta ba attajirai irin su Aliko Dangote damar bazamowa domin amsa kiran gwamnatin. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya dasa harsashin katafariyar matatan man fetur da nau'ikansu a garin Legas, wacce ta lashe zunzurutun kuɗaɗe har kimanin sama da dala biliyan 19 tare da ɗaukar tsawon lokaci kafin a buɗe ta. Duka dai domin tallafa gwamnatin wajen warware al'amuran da suka shafi samar da man fetur ɗin a ƙasa. Sai dai kuma duk da irin waɗannan kuɗaɗe da aka narka tun bayan buɗe wannan matata, a watan Janairun da ya gabata, Dangoten ya fara korafin cewa ba a sayar masa da man a cikin gida har sai ya fita zuwa uwa duniya ya siyo shi, sannan ya dawo da shi gida ya tace shi. Lamarin da ake ganin kamar wata ƙullalliya ce na yi wa kamfanin kafar angulu. Saɓanin da ya bayyana tsakanin Dangoten da NNPC a baya-bayan nan ne ya sake tabbatar da irin cin kunamar kadangaren da yake tsakanin su. Domin kuwa kamfanin man na ƙasa ya zargi Aliko Dangote da mamaye komai, tare da zargin cewa man da kamfanin yake samarwa bai kai ingancin da ake buƙata ba, lamarin da Aliko Dangoten ya musanta, tare da cewa zancen ya mamaye komai a harkar man fetur ɗin ba haka ba ne, har ma daga ƙarshe ya ce a shirye yake ya sayarwa da NNPC kamfanin don ta tafiyar da shi yadda take so. Masana na ganin wannan turka-turka da take faruwa lamari ne da bai kamata ba, kuma wata rigimar kasuwanci ce ake so a haɗa kamfanin na Dangote da kamfanonuwan ƙasashen waje. Idan za ku iya tunawa a shirye-shiryenmu na baya, mun taɓa kawo muku wani bayani dangane da sarƙaƙiyar da take jibge a cikin harkokin man fetur a wannan ƙasa, wanda Mejo Hamza Almustapha ya ce lamarin ba ƙarami ba ne ba, domin kuwa ko da shugaban ƙasa ne idan ya fiye matsawa akan lamuran man fetur sai yayi da gaske zai iya tsira da kujerarsa.
Ita harkar mai na Najeriya in ka taɓa ta sai kai da gaske ka zauna a mulki, saboda wanda suke wurin sun fi gwamnati kuɗi, sun kuma fi gwamnati son kare kuɗin aljihunsu, kuma za su iya yi wa gwamnati zangon ƙasar da in baka da ƙarfi za a cire gwamnati. To sai ka bi abin da basira da hikima da sanin me ake yi da sanin me ya gurɓata da kuma alaƙa da waɗansu ƙasashen duniya da kamfaninnika na duniya wanda za ka iya haɗa kai da su na sanin me ake ciki don ka daƙile a hankali a hankali har a zo Allah ya sa ka gane kuma ƙasa ta amfana da shi. Matsalolin da ke tattare da mai na Najeriya iya yawa. Allah kaɗai ya san abin da ake ɗauka a kullum. Jirage da yawa suna nan barjak, za ga sun loda sun tafi. Arzikin da an kai amfani da shi, da yanzu mun gama magana wuta, da yanzu mun gama magana kawo matsalar ilimi, da yanzu mun gama kawo magana matsala ta manoma. Akwai hannun 'yan Najeriya, akwai hannun Turawa, akwai hannun manyan kamfanonin mai wanda suke sata a kulliyomin da mai da gas.
Ko da yake Mejo Hamza Al-Mustapha na bayyana yadda harkar man fetur ɗin take tafiya a Najeriya. Shi kuma masanin tattalin arzikin nan na jihar Kano, Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, ya bayyana cewa wannan lamarin da ke faruwa tsakanin Dangote da NNPP na iya sawa gwiwoyin masu son zuba jari a cikin ƙasa su yi sanyi, ta yadda za su gwammace kafa kamfanoninsu a ƙasashen waje.
Masu zuba jari a kowace ƙasa su ne suke ba da daman samun guraben aiki a cikin ƙasan, ba wai gwamnati ba. Wanda suke ɗauka a matsayin ma'aikatanta a ma'aikatu daban-daban, idan ka tattara su gaba ɗaya sai ka ga ko kaso 1% na al'ummar ƙasan ba za su iya ba. Kaga dai shi wannan kamfani na Dangote da aka kafa shi tun farko, an nuna wa duniya cewa gwamnatin tarayya tana da kaso 20% na wannan jarin wannan kamfani. Kuma kaso 20% nan ana sa ran zai shigo ne ta hanyar ɗanyen man fetur da za a dinga samu ana tashewa a wannan kamfani. Wato ɗanyen man fetur wanda yake kaso ne na gwamnatin tarayya wanda za a dinga tacewa a wannan kamfani a matsayin jarinta a cikin wannan kamfani. To yanzu kuma sai aka ji cewa wannan ɗin kaso 20 ɗin ba zai yiwu ba, sai kaso 7.5%. Wanda kaga abin ya ragu sosai, man zai dinga samu ba zai wadata sosai wajen amfani da ƙarfin wannan matatan mai fetur ba, domin an kiyasta cewa a kullum za ta iya tace gangan mai 650,000 na gurɓataccen man fetur, wato crude oil. To idan aka ce an rage yawan daga 20% zuwa 7.5%, wataƙila abin da su dinga samu da za su tace ba zai wuce 150,000 ba kullum ko 200,000 man da zai dinga zuwa daga ɓangaren gwamnati, inda wannan kamfanin Dangote zai dogara. To zai zama da cewa shi ma ya yi zama below capacity, kamar yadda wa'yancan matatun man fetur guda huɗu na gwamnatin tarayya suke ta zama haka, ba su da wani amfani ga al'umma. To kaga dole kenan sai wannan kamfani ya ƙoƙarin shigo da mai daga wasu ƙasashen.
Farfesa Kabiru Isa Ɗandago na Jami'ar Bayero kenan. Sai dai kuma Honorable Sabi Dalhatu na da ra'ayin cewa duk wannan turka-turka da ake tsakanin Dangote da NNPC ba wani abu ba ne face irin ƙiyayyar da gwamnatin APC take yi wa Arewa da ma waɗanda suka fito daga yankin.
Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a arewa na ɓangaren rashin tsaro, yunwa da fatara da talauci. Gwamnatin tarayya ta ki ɗaukan mataki akan waɗannan abubuwa. 'Yan majalisunmu na tarayya sun ki ɗaukar wani mataki da za su matsa gwamnatin tarayya lallai lallai ta zo ta yi wannan abun. To ga wani abu yana shirin faruwa da namu ɗan arewan Najeriya, wanda wannan abun in aka daƙile wannan abun ba fa iya arewacin Najeriya aka yi ba, wai ɗan arewacin Najeriya aka yi ma wannan abun ba. Najeriya aka cutar gaba ɗaya da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Dattijon arziki Aliko Dangote yana son ya kawo sauƙi na man fetur a Najeriya. Muna zarge-zargen wasu mutane daga cikin gwamnatin tarayya suna ƙoƙarin daƙile shi, wanda suke amfanuwa da subsidy na Najeriya. Maimakon subsidy da za a biya, wannan mutumi zai zo itace man nan a ƙasa Najeriya, kuma ɗan Najeriya ne. 'Yan Najeriya su zai ɗiba ma'aikatan wannan matatan man fetur da za su tace. Ana ta yunƙurin ya za a yi a daƙile mai yadda zai yi itace wannan man fetur. Kowa ya san diesel a ƙasar Najeriya, inda sai da diesel ya kai naira 1,500 falita. Lokacin da mai girma dattijan arziki Aliko Dangote izo i fara tace diesel a Najeriya, sai da diesel isa ko i dawo naira 1,000. To alhamdulillah, Najeriya abubuwa da yawa sun yi sauƙi a wannan lokaci. Haka zalika haka izo takin zamani, kafin i fara sai da taki ikai abin da ikai ya fi ƙarfin talaka. Bayan Aliko Dangote ya zo ya fara wannan harka ta taki, alhamdulillah talakan Najeriya ya samu sauƙi akan wannan taki. To kuma yanzu ya zo zai ɗauko wannan harkar man fetur, ana neman kuma a ta kawo mai wasu abubuwa na daban. Bayan gwamnatin tarayya ta kasa cika alkawarin da aka yi da ita akan cewar ga abin da za ta saka na cikin hannun jari a cikin wannan kamfani a matsayin shi na wanda zai taimaka wa al'ummar Najeriya baki ɗaya. Su kansu gwamnatin Lagos muna zargin ma sai da suka karɓi wani abu a hannun shi kafin a fara wannan kamfani ya fara aiki. Bayan akwai yarjejeniya ta cewar wannan guri duk wanda i kamfani ba zai biya komai a wannan guri ba. Sai kuma abin ya zo ya zama ba haka ba ne. To ya ilahi, mu abin da muke so mu gane, dan arewacin Najeriya ake yi wa ko arewacin Najeriya ne ba a so, ko wannan mutumin Aliko Dangote dan ya fito daga arewacin Najeriya ne? Muna kira ga mai girma Aliko Dangote, ka dawo gida arewacin Najeriya, ka zo kai duk abubuwan da suka kamata. Sannan sanatocinmu da 'yan majalisunmu na jam'iyyar NNPP, muna buƙatar ku tashi ku kare wannan mutumi da ya fito daga yankin ku dan arewa, kuma al'umma da suka zaɓe ku sun zaɓe ku ne, zafa ku tuna kun zama wakilan Najeriya baki ɗaya, ba wai arewacin Najeriya ba. Ku fito ku yi yaƙi ku karɓar wa wannan mutumi hakkin shi, ya fito ya taimaka al'ummar Najeriya dan ba arewa baki ɗaya ba.
Sabi Dalhatu kenan daga unguwar Na'ibawa a can ƙaramar hukumar Kumbotso. Da wannan kuma bari mu shiga batun da yake tashi a yanzu, Wannan batu dai ba zai wuce maganar zanga-zanga da matasa ke shirin shiga a wannan ƙasa ba, bisa dalilansu na cewa ba su yarda da irin kamun ludayin gwamnatin jagaban ba, kasancewar irin halin da ƙasar ta shiga na tsananin rayuwa da tsadar kayan masarufi ta haifar. Ko da yake har zuwa yanzu ba iya gano jagoran da suke shirya wannan zanga-zangar ba, sai dai a wani sako da ɗaya daga cikin masu bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na X, ya yi zargin magoya bayan ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar LP da hassasawa, kuma ya yi gargaɗin cewa duk wani abu da ya faru sakamakon wannan zanga-zangar Mr. Obi ne yake da alhakin hakan. Sai dai a wani martani da Peter Obin ya mayar ta bakin mai magana da yawunsa Yunusa Tanko, ya musanta wannan zargi tare da cewa wannan abin da ake alakanta su da shi ba shi da tushe balle makama, kuma wannan ba komai ba ne illa neman hana Peter Obin cin gajiyar yancin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bashi na bayyana ra'ayinsa, kuma suna sane da irin mutanen da gwamnatin ta yi hayar su don su lalata tafiyar Obin. Amma a mahanga irin ta sa Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci ta ƙasa, cewa yayi ba shi da wata masaniya dangane da wannan zanga-zanga, kuma baya tare da masu yinta, sai dai kuma ya ƙara da cewa shugaba Tinubu da makarrabansa sun tara magautan da ba za su taɓa barin su su rintsa ba.
Da Bola Tinubu da Yusuf Bichi da Malam Nuhu Ribadu, idan da kan zai haɗu su san abin da suka yi wa al'umma, ƙazamai, ɓarayi, ƴan ƙungiyar asiri, irin ɓarnar da suka yi, suka sun afka musu, sun kwato duk abin da kowa ya isata. To da ko wannan ba za mu kai irin wannan matsalar da muke ciki ba, amma it is better late than never, gara a ce makara aka yi.
Kana ganin kenan yanzu watakila akwai magauta da za su iya saka gwamnatin a gaba?
Ai yanzu in gaya maka, ba su so a zauna lafiya a Najeriya ba, saboda kansu ji kunyar duniya.
Yanzu ya kake kallon masu kiraye-kirayen cewa lallai a fito a yi zanga-zangar nan?
Ai wannan magana ce na cewa su suka san abin da ya fi damun su fiye da ni da ku da ban san ma, ni ban san wannan magana ba in da nake ji a ɗaiɗaikun bakin mutane irin irin irin, tunda ni ba taɓa tuntuɓa ta ba. Ai mun yi zanga-zanga a baya, amma da ni ake tsarawa, amma wannan musamman me ake ciki ba.
Abin da wasu ke cewa Wai zai wahala a ce a arewacin Najeriya za a irin wannan kiraye-kiraye ba tare da ku jagorori ba.
Shi za muke gani. A to wannan ai su suka san abin suke. Ai na gaya maka suna da magauta iri daban-daban, kuma an san ni wani irin mutum ne ni. Ina rigima ne da zalunci akan kowa ya kama kowa ne mutum. Duk wani wanda zan ce masu mulkin nan bai kai Muhammadu Buhari ba a gare ni, saboda irin fahimtarsa da ni da fahimta ta da shi ta irin mulkin da ya fara yi a can tun farko, kuma ina cikin mulkin madani aka yi mulkin tun da mu muka tsara masa industrial policy mu bakwai a ƙarƙashin Chief Chris Ogunbanjo.
Al'umma da dama da in an sami irin wannan sukan kasa kunne ne su ji matsayar Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu a matsayinka na jagoran rundunar adalci, wanda wannan matsaya taka takan zama babban abin da za su riga a matsayin dalili. Wannan kiraye-kiraye da ake a tafiyarka, baka da wani labari game da ita ko wani abu?
Wallahi san ban san wani mutum ɗaya da yake cikin wannan tsari na zanga-zanga ba, sai dai in je a rediyo ko in ji a bakin mutane da suka ji ko a social media ko wani abu da sauransu.
Wace shawara za ka
Ni da abin da ke cewa, kamar yadda Allah yake cewa, fasabir fasabir fasabir, asabir tayyib asabir tayyib, inna Allah ma'as sabirin. Masaurara mu ga me masu mulki za su yi da ce in masu mulkin nan ba su ɗauki shawarorin da muke ba su ba, in su kuma sai tunanin abin suke so su yi su yi.
Sai dai duk da wannan batun makiya da Alhaji Abdulkarim ke cewa gwamnatin tarayyar ta tara, hakan bai hana masu yaba mata bisa wani aiki da suke ganin tayi su fito su ce madalla ba. Kamar yadda ɗan nawo da gidan shanu daga jam'iyyar APC yake bayyana naɗin da aka yi wa Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi a matsayin mai kula da ayyuka a faɗin Najeriya da cewa an yi abin da ya dace.
Lokacin da Baffa Babba Dan Agundi yake da riƙe hukumar Karota, kowa ya ga abubuwan da ya sannan da ya samu wannan hukumar ta Consumer Production. Muna tunanin ma a nan Bola Ahmadu Tinubu ya ga jajircewarsa. Shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kai ma muna gode ma, domin lokacin da ka bashi Consumer Production, duk inda aka samu gurɓatattun kaya ana ɗebo su a banka musu wuta, jajircewarsa ne yasa aka ɗauko shi. Sannan ba za mu gushe ba sai mun taya ɗan uwanmu ɗan amana Honorable Ibrahim Adamu Tiga, shi ma sai mun taya shi murna tunda aka ɗauki wannan mukamin aka ba Baffa. To mu Ibrahim Adamu Tiga shine baffan mu, shine Bola Ahmadu Tinubu mu, shine sanatan mu, shine gwamnan mu, domin ɗan amana ne wanda idan ya karɓo amana Allah Allah yake zo ya neme ku ya sauke ta. Baffa Babba Dan Agundi ya cancanta domin jarumi ne.
Kasancewar lokacin da yake riƙe da shugabancin hukumar Karota ana ta kuka da shi, baka ganin cewa wannan mukamin shi ma kukan za a yi ta yi da shi a can?
Duk wanda kaga an ɗauki appointment an bashi ba ai kuka da shi ba, to ba aiki yake ba. Amma ka san al'umma Matsawar zaka fito ka matsa kai aiki tukuru, za a fito za a yi kuka da kai. Baffa Babba Dan Agundi, duk wani dan kwangila da yake Najeriya, idan aka baka aiki ka tabbatar kai aiki mai inganci. Domin Baffa Babba Dan Agundi ba kuma mutum ba ne wanda in ka je an baka kwangila ka yi aiki ka je ka ɗauki cin hanci ka bashi kai aiki mara inganci. Matsawar kai aiki mara inganci, zai tattare fayil ɗinka zai kai wa Bola Ahmadu Tinubu ya tabbatar da cewar a daina mu'amala da kai ba kai aiki mai inganci ba. Idan kuma kai aiki mai inganci, ko ba addinin kuɗi ba, zai je zai ba da shaida.
Dan na Audu Gidan Shanu na wannan batu ne a daidai lokacin da muka jiyo sanatan Kano ta Kudu, Right Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, yana bayyana cewa lokaci yayi da ya kamata a ce an taka wa tsarin siyasar nunan ɗan takara burki. Har ma sanata Kawun ya ƙara da cewa shi ba ɗan siyasar ƙungiya ba ne.
Lokaci ya fice wa mutane da muna zaune zaka tura mana mutum ya je ya tsaya House of Representative, ka tura mana mutum ya je ya tsaya State Assembly kamar yadda aka dinga yi a jamhuriya ta farko. Yanzu mutane tun 1964, ga babanmu nan yau shekarar 80 da wani abu, Musa Sa'idu Abubakar Magami. Ka je ka duba littafin Malam Aminu Kano, The Africa Revolutionaries, ka ga feji guda da baturen ya bashi yake kwamandin ɗinsa akan mu fa muna da yanci ba bayi ba ne. A Sumaila Local Government ya fito ya tsaya House of Representative. Ka je ka duba Rimi a 1964 din, je ka duba marigayi Sarkin Gaya Alhaji Adamu Gaya. Mutane waɗanda suka fito a wannan yankin namu suka nuna su mutane ne. Ko minista da aka fara yi na farko a demokradiyya a jihar Kano daga Sumaila ta kai federal constituency, aka bashi federal minister, yayi na works, yayi na defense. Ita Kwankwasiya ta ƙungiya ce ta siyasa a cikin siyasa. Ni ba ni da waraka, ai a ciki take, amma na ce maka bana ƙungiya. Kaga irin ƙungiyar neman jiha, irin ƙungiyar ci gaban gari, irin ƙungiyar wane, irin ƙungiyar wane, ni duk bana wannan. Kawai dan siyasa ne ni, in ka kalle ni kawai ka kalle ni dan siyasa. Kuma yau shekara 33 ko da huɗu ban taba daga kafata ba. Ai jagora ya san heartbeat din mu, shi yasa da ya kalle mutanen Kano ta Kudu ya ba su abin da suke so, yi supporting din su ya kawo ni. Ka san dai da gudunmuwarsa is number one da ya bani gudunmuwa, ya ce ga kawo nan tunda shi kuke so, ga kawo nan ya je ya tsaya, kuma muka fito suka zo suka zaɓe mu. Mu dai namu mu yi aiki, sanda Allah zai tabbatar da al'amarin kuma shi ya sani. Amma dai muna so tarihi ya tuna da mu cewa an yi wannan gwagwarmayar da mu, kuma ko yanzu alhamdulillah mun gode ma Allah. Kuma ina kira ga mutane su dinga bambancewa tsakanin personality da bukatun mutane. In ba ka san kawo kai ba ka san kawo, yi maganar ka akan kawo, amma abin da ya shafi mutane ka bar mutane da abin su.
Sanatan Kano ta Kuɗin Kawu Sumaila na bayyana wannan matsayar tashi ne a daidai lokacin muka karɓi bakuncin ɗan gwagwarmaya Rabi Magami, wanda yake yaba wa sanata Kawun bisa jajircewar da ya yi na ƙoƙarin samar da sabuwar jihar Tiga, har ma yake miƙa saƙo irin na siyasa ga 'yan Kwankwasiya.
Ina so in ƙara jaddada goyon bayana ga Kawu Sumaila dangane da fafutukar da yake na kawo wa Kano da kudancin Kano ci gaba. Na ƙara tabbatarwa da waɗannan mutane 'yan Kwankwasiya, ku sani cewa Kawu fa tun asali fa shi da gindinsa yake zaune. Na ji kuna wata magana wai ƙungiya ce ta sa ya ci zaɓe. Kawu ya fi ƙarfin ya ce ya shiga ƙungiya, kuma gaskiya ne. Tun da ya faro siyasarsa bai fara da ƙungiya ba, kuma ƙungiya ba ita ce ta kawo Kawu Sumaila ba. Kawu Sumaila ne ya taimaki ƙungiya. Domin wannan tarihin cin zaɓen na wannan gwamnan na wannan lokacin, ku je ku bibiye shi, a Kano ta Kudu Abba ya zama gwamna, domin da ba ƙuri'ar Kano ta Kudu da yau ba wannan magana da ake ba. Domin kafin a zo wannan gabar, Kwankwasiya ba kwa iya kawo Kano ta Kudu a zaɓe. Kuma in kuna magana wai lokacin baya bai ci kujerarsa ba, kuma a lokacin bayan ai ba ku ci kujerar ku ba. Kuma mutum kamar Kawu Sumaila ai ya gode wa Allah, ya zo ya yi rigima da gwamna da sanata da 'yan majalisu da shugabannin jam'iyya suka taru a kansa, amma duk da haka Kawu sai da ya kawo ɗan majalisarsa na jiha da ya tsaye da shi. Abin da nake so ku gane shine Kawu fa ba ragon ɗan siyasa ba ne. Kawu mutum ne da yake siyasa dan al'umma ba dan kansa ba. Duk lokacin da aka ce maka ga mai girma Barau Jibrin, ga Abdurrahman Kawu Sumaila, to da yaddar Allah mutuncin Kano ya tsira, kuma duk wanda yake buƙatar taimako za a taimake shi. Wa'annan yaran na Kwankwasiya ƙananan nan ba ku san Kawu ba, yanzu kuka san shi. Amma duk dai kun san tarihin siyasar Kawu, wannan harkar da aka zo aka yi taimakon juna aka yi. Idan ka ɗauki gaba ɗaya Kano ta Kudun, waye wani ɗan siyasa wanda ya isa ya ja da Kawu Sumaila?
Da wannan saƙon da Rabi Magami ke tura wa 'yan Kwankwasiyar ne shirin zai dawo cikin siyasar Kanan kacokan, farawa da wani kira da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi ta bakin mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ga jam'iyyun adawa a kan su shiga zaɓen ƙananan hukumomi da yake karatowa ba tare da wata shakka ba, domin kuwa hukumar zaɓe ta jiha za ta gudanar da sahihin zaɓe, kuma gwamnatin ta yi alkawarin cewa ba za ta yi musu katsalandan ba. Wataƙila wannan ce ta sa Nura Gambari mun gata daga jam'iyyar NNPP ya zo da yabo ga gwamnan jihar Kano, musamman akan ganawar da ya da shugabannin jam'iyyu na ƙananan hukumomi dangane da batun karatowar zaɓen.
Gaskiya ne mai girma gwamna, mun gamsu da kana tsantsani, mun gamsu kana tattalin arzikin mutanen Kano, domin tun da ka zama gwamna ko canjawa jikinka bai ba, saboda baka bacci, saboda lissafin ya Kano za ta ci gaba fiye da sauran jihohi a Najeriya. Kuma gaskiya ne gwamnonin Najeriya sun yarda cewa gwamnan Kano ya fi kowane gwamna tsantsani da kula da al'ummarsa. Mai girma gwamna, al'ummar Kano muna jan hankalinsu su yi ma addu'a Allah ya baka lafiya ya baka nasara, duk hanyar da zaka koma zaɓe na gaba Allah ya fito da shi. Ina jinjina wa mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, duk inda yake gurin taimakon gwamna da mukarraban gwamna da wanda yake son gwamna, domin dan tsakanin nan yayi abubuwa na alhairi wanda isha bu sayo mutane gida, sayo mutane motoci, taimakawa al'umma saboda a bawa gwamnati dama ta yi aikin da yake gabanta.
Amma daga wani ɓangaren kuma mutane suna ganin gwamnatin ta zo da wani irin yanayi na rusa kamar tattalin arzikin mutan Kano, domin duk 'yan kasuwa suna kuka an rurrushe musu shaguna da guraren neman abinci.
Mu ne 'yan kasuwa, kawai dai tattalin arzikin Najeriya ne ya canja saboda hawa tsadar farashi da kuma
To ina maganar masallacin Idi da sauran gurare?
Duk tsarin da muka zo da shi tsari ne wanda zai ciyar da al'umma gaba. Ina mai jan hankalin mutane su fahimci cewa ya ake gwamnati. Shi gwamna taimaka masa ake da addu'a. Duk hanyar da za mu bi mu samu nasara a tafiya Abba Kabir Yusuf, Allah ya zo mana da ita. Ba dan wani abu ba, yunkurin da mai girma sakataren gwamnati yake yi gurin ciyar da wannan gwamnatin gaba da fitar da ita daga cikin masifu da samo mata hanyoyin arziki, shi ya dace sauran al'umma su yi wa gwamnatin Kano don ta samu nasara da ci gaba a cikin tsarin dimokuraɗiyya.
Da kalaman na Nura Gambari mun gata, shirin zai tsallaka karamar hukumar Gwale, inda muka jiyo shugaban riko na karamar hukumar Honorable Abubakar Mu'azu Mojo yana bayyana wasu ayyuka da karamar hukumar za ta gwangwaje mutanenta da su a yayin wata ziyara da kwamitin duba ayyuka na ƙananan hukumomi ya kai masa ƙarƙashin jagorancin Honorable Musa Technical, har ma yake bayyana jin daɗinsa da wannan ziyarar.
Kun zo kun tarar muna kan gaba muna shirye-shirye gurin ba da kwantiragi ga al'umma, musamman 'yan Kwankwasiya, domin gina magudanan ruwa, sa sola a masallatai, gyara masallatan. Zai da ku kun ga yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale mana muka zo za mu gina ainihin tafariyar police station a unguwar Ɗorayi, wacce kowa ya san yadda halin wannan unguwa take ciki a baya. Jami'an tsaro da shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano mune masa addu'a yadda ya jajirce gurin tabbatuwar tsaron a ƙaramar hukumar Gwale da faɗin jihar Kano gabaki ɗaya. Ya kun ga site ɗin da aka sahale aka sai gidaje an rushe su, kun gani ɗan kwangila ya fara shirye-shiryen shiga site domin tabbatuwar da wannan police station domin a ci gaba da samar da tsaro a faɗin ƙaramar hukuma da ainihin jiha gabaki ɗaya. Nan nake daɗa gode masa yadda ya sake ba mu approval na siyan mota wacce ga kai 20 something million, wanda kun ganta ta maraka mu har police station da Hilos ɗin nan. Muna godiya ƙwarai da gaske da haka, kuma alhamdulillah mun kai ku gurin da kuka ga nan aiki da muke na unguwar Wambai, unguwar Jakada Special Primary. Wannan makaranta tana da ɗimbin tarihi. A Soro aka fara ta lokacin muna council, a Soraye muka buɗe wannan makaranta. Mai unguwa ya datsi rabin gidansa ya fara ginawa har zuwa wannan lokaci, tunda mai girma jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sauka daga karagar mulki, bulo ba sake ɗorawa akan wannan makarantar ba. Har da muka tafi suka yi shekara 8 ɗinsu suka tafi ba abin da suka yi, muka zo muka ɗora, yanzu muka je muka ga yadda yara suke karatu a gurin nan. Kun gani mun nuna muku yadda sama ba rufi, amma yanzu tuni an sa an yi rufi.
Da kalaman na shugaban riko na karamar hukumar Gwale ne za mu ɗauki kalaman Zahraddin Kabara, sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, da yake nuna gamsuwarsa bisa yadda kwamishinan lafiya na jihar Kano yake tafiyar da ayyukansa, musamman kulawar da yake ba ɗaukacin asibitocin jihar Kano.
Mai girma kwamishina na health na jihar Kano, muna gode ma wannan ƙungiya ta mu yadda muka yi zagayen asibitittuka, mun ga duk abubuwan da suke faruwa na jinkan talakawa da jinkan marasa lafiya. Duk wani guri na asibitoci a jihar Kano wallahi sun san akwai kwamishina. Mai girma gwamna a ci gaba da bashi duk wata gudunmawa da yake nema, saboda asibitittuka yau a jihar Kano sun samu stability. Mai girma kwamishina ya ba da umarni yanzu an fara yin rigakafi, an fara rabon maganin sauro, an fara yin rigakafi na ƙananan yara da mutane daga kan shekara 5 zuwa kan shekara 59. Ana yin rigakafi na alluran maganin sauro da rabon maganin sauro. Mai girma gwamna, wannan kwamishina Dr. Abubakar Labaran Yusuf muna gode masa, kuma muna so kai ma mai girma gwamna ka gode masa. Honorable Baba Hali Dante, kwamishina na information, ya ce a gode masa.
Amma mutane kuma daga wani ɓangaren suna kokawa akan asibitoci babu gadaje, babu magunguna, har yanzu mata suna haihuwa a ƙasa.
Ka je asibiti na Sasunusi ka ga yadda aka dada asibiti, ka je emergency na asibitin Murtala sai ka ci abinci a ciki, ka je asibitin Bela ka ga yadda mutane da masu buƙata ta musamman da masu Larura ta musamman, ka ga yadda suke jin daɗin wannan asibiti sakamakon tsohuwar gwamnati, yadda kowane asibiti ya rakarkaje. Kana ganin wasu asibitittukan ma yan gata aka siyarwa, suna cewa za su yi shabakin doki. Mai girma gwamna, muna gode maka. Ko da wannan mai girma gwamna ya tawassali da ayyukan da mai girma Dr. Abubakar Labaran Yusuf yake, mai girma gwamna ya cin Allah ya yarda kai populous a jihar Kano. Mai girma gwamna Dr. Abubakar Labaran Yusuf, muna tare da shi, kuma mun san kai ma kana tare da shi, saboda yana abubuwan da ya dace. Duk wanda kaga yana kalubalantarsa, to mutum ne ɗan rashawa ko wanda zai zo da san zuciyarsa.
Zahraddin Kabara, sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafin Sa kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Alim Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi, dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sulu nake cewa assalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.